لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon mu da sauraron mu, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da ni Bukhari Isa Ahmad a Rangaza a cikin shirinmu na koyon aikin hajji a sauwaƙe. Shiri ne wanda muke tattaunawa da babban malaminmu Malam Abubakar Muhammad Saminaka, wanda malam ya ɗauko bayani a shirin da ya gabata, in ba ku manta ba, akan wata matsala da har ya tattaki zuwa Sokoto don tattaunawa akan wata matsala tsakanin sa ko tsakanin matsalar wani littafi da malam zai mana bayani yanzu insha Allah, ko in ce zai ɗora daga inda ya tsaya. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina nan Sudan ne na samu wannan labari.
Na'am.
Ina kawo littattafan Shehu wata rana, sai wasu suka ce min wani ko wani malami namu nan Sokoto ya ce ba littafin Shehu ba ne. To ban ji daɗi ga zuciya ba, saboda na san littafin ya yi radaddaga game da cewa ba a bid'a. Yana cewa ya ikhwanil muslimun, ya ku yan uwana musulmi, fastahidu, ku yi ƙoƙari wajen sanin bid'a makruhiya da muharrama, duk ku yi ƙoƙari ku nisance su, ba su da amfani. Ya ce kuma ku sani fa inna shaitana adafa tahta kulli sunnatin bid'atan, lallai shaiɗan ya raba bid'a ƙarƙashin kowace sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a yi ƙoƙari wajen nisanta su. Wanda littafin dai jumhur na malamanmu na Najeriya duk sun tafi cewa littafin Shehu ne. To sai an ga ce wannan malamin ya ce ba littafin Shehu ba ne.
Sai ka ji abin sabo haka.
Sai na ci abin sabo. To da in tsaya in yi ta faɗa ina ta jini ne, kaga bai dace haka nan ba.
Bari a ji a
Saboda malami ne cikin malamai masu ƙoƙari, shi ma cikin malamanmu na Najeriya.
Na'am, masha Allah.
To sai na tashi na je wajen shi, ana ce mishi Malam Isa Talata Mafara. Na je har gidan shi na tattauna da shi, mun kai lokaci mai tsawo, kuma ya fahimce ni fahimta mai kyau.
Alhamdulillah.
Ba wai na ce dan ƙungiya ta ne ko ni dan ƙungiyar shi ba, a'a. Ni dai kudu lokacin na ji labarin na yi ƙoƙari in je in ji shin menene haka ne ya ce ko bai ce ba, kuma in ya ce menene dalilin shi. To ciki sai ya ce abin da ya sa saboda wancan hukuncin takfirin da ya ji Shehu ba ya takfiri.
Daga cikin manhajin Shehu da shi ya sani babu takfiri.
Shehu ba takfiri ba ne shi. Na ce to alhamdulillah, in wannan ne ka yi ƙoƙari, ana iya cewa haka ɗin ga wanda ya lura da wannan gefe. Amma ana iya cewa mai yiwa shi ba takfiri na kafirci na hifta gaba ɗaya yake nufi ba. Tunda akwai kufrun duna kufrin, kama qala al-Imam al-Bukhari, babun kufrun, babun kufrun duna kufrin, ina cikin Sahih al-Bukhari. Akwai kafircin da bai kai kafirci ba, mata na irin wannan kafirci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakfurna bila, ya ce yakfurna al-ashira wa yajhadna az-zawja al-mu'asharata, suna wa miji musun ko gardama na menene, wato zamantakewa da ya da su. Sai kaga wata rana su ce me an ranar zama da kai, kai menene kai da haihuwa da ba gwamma mutum ya haihu da wallahi da a ce kai an miji na gwamma a ce jaki an miji na, mace na iya ce wa mijinta. To wannan kaga duk butulci ne. To kila haka Shehu ke ne, amma dai malamai da dama duk sun tahi littafin Shehu ne. To amma sai ya faɗi dalilin shi, kaga dalilin shi ana hangawa. To ya hanga kuma sai a wa littafin mafita. To cikin Wasiqatul Ikhwan irin wannan magana akwai ta cikin Ihya Sunna wadda zan kawo. Yana son ya kawo mana ne shi Shehu min athari tabi'ina, min athari atba'i tabi'ina, gurabu ko tasirin da ko ƙwaƙwaran matakin da tabi'ai ko sahabbai dai suka fara yayi wajen ƙoƙarin lallai fa a yi da Annabi ya ce. Ya fara da sahabbai yadda suka yi, ya kawo na Sayyidina Abubakar, ya kawo na Sayyidina Umar, ya kawo na Sayyidina Uthman, ya kawo na Abdullahi bin Umar. Ya ce wari'a ga wata riwaya, ya ce waru'iya ga wata riwaya, an ga Abdullahi bin Umar ya yudidu naqatahu fi mahallin, An ga Abdullahi dan Umar na zagaye taguwarsa cikin wani bagire kan hanyar Makka. Fasu ila, aka ce a Abdullahi bin Umar menene wannan? Ya ce wallahi ko shi bai sani ba, shi dai lokacin da suka biyo hanya za su je Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo wurin ya ga Annabi ya haka nan da raƙumar shi, shi yasa ya kawai ya je.
Sallam. Majajen sunna.
Wato saboda mi matuƙar bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bin sunna sosai.
Sai na Abubakar shi ma cewa lastu tarikan shay'an, ban zan ina iya barin wani abin da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaf'alu bihi illa fa'altu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bashi na sai face sai na aikata shi.
Masha Allah.
Saboda inni akhafu an aziga, ina jin tsoron in karkata. Sai na Abubakar ke jin tsoron irin wannan. Amma duk da haka sai ka ji wani ya sheke kai wannan azzalumi kaza kaza, kai ta mamakin wannan kuma wace siyasa.
Hasbunallah. Har ma ya sanya wannan ya zama ibada ne, in ka yi wai za ka samu wani abu na lada.
To shine inda har ya kawo wajen min athari tabi'ina, ya kawo maganganun su Umar bin Abdul Aziz da suwa, ya kawo har ya kawo ga Malik. Sai ya ce wa waqafa Malikun inda Zamzama. Al-Imam Malik ya zo wajen rijiyar Zamzam ya tsaya. Fanada, sai ya yi kira ya khutuba bayan inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu kaza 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 da sauransu da irin muqaddimar da malamai na sunna ke yi.
Na'am.
Yace ayyuhan nas, ya ku mutane, man arafani faqad arafani. Duk wanda ya sanni to ni din ne ya sani, ni din ne. Wa man lam ya'rifni, wanda kuma bai sanni ba, fa ana Malik, to ni ne Malik da kuka ji ana faɗi.
Hasbunallah.
Tsayuwa ta nan kuwa ana nadhiru ne, mai gargaɗi ne, li kulli man hajja hadha baita, ga duk mutumin da yayi hajjin wannan ɗaki, wa huwa ala bid'a, alhali inda akan bata yake, fala yuri nafsahu batilan, kada ya wahal da kanshi kan banza.
Hasbunallah.
Aikin banza ne yake yi in dai akan banna ne, akan shirka ko bid'a ko wani abu, to wallahi aikin banza yayi, in ji al-Imam Malik.
Ba akan karantarwar Annabi alaihi Imam Malik.
Sai Shehu ya yi kwatin din wannan abu don ya nuna mana to in kai dan Malikiya ne ga abin da Malik ya ce.
Alhamdulillah.
To sai ya ce wa mimma kana yunshiduhu Malikun, na daga cikin abin da al-Imam Malik ke rerawa cikin majalisi ana ba da karatu wata rana, sai wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i'u. Wa khairu umuri din, mafi alkhairin al'amuran addini, ma kana sunna, abin da ya zan sunna. Haka Malik ke yawan rerawa ko da wani lokaci cikin majalisi.
Na'am.
Wa sharru umuri din, wa sharrul umuri, mafi sharrin al'amura kuwa al-muhdathat al-bada'i'u, wato fararun abubuwa da aka kirkiro.
Na'am.
Kaga me ya kamata kenan? Mu yi ƙoƙari hajjin mu ya kasance ikhlasin mu, niyya, kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan da fatar a samu abin da ake son a samu.
Gaskiya ne. Allah ya saka.
Ina fatan muna fahimta sosai.
Muna fahimta Allah.
Wannan shine. Na'am, sai kake cewa me kuma?
Allah ya saka da alkhairi. To malam, don mun ka koro bayanai da yawa.
Eh.
To malam, wace hanya ko mutum Alhaji zai bi sai ya tafi Mina?
Mina wani gari ne daga cikin yankin ƙasar Makka, ko ma mu ce ma dai Makka yanzu, tunda abin ya zo ya haɗe da wasu masana'antu da wurare, yanzu ya zan kamar gari ɗaya.
Na'am.
Mina wani bagire ne da ake zubar da jini na dabbobi na hadaya da ma sauransu.
Na'am.
Ita Mina an ce kilomita 3 ne daga nan Makka zuwa garin Mina.
Na'am.
Kuma alhamdulillah haka ɗin ne, za ka ga wasu sun yi tafiya ƙasa, ni ma na ɗan gwada na biyo ƙasa, na je cikin mota kuma na biyo ƙasa, alhamdulillah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban da dama in je Mina sai ranar 8 ake zuwa.
Na'am.
Lokacin da na zo Juhfa, nan Najeriya ne ni, ko ina nan Sudan na tashi zan je Makka.
Na'am. Makka.
To shikenan na je Juhfa na ƙulla harama, tun da dama na yi wanka na nan nasa ihrami na. Ina zuwa sai na ƙulla harama kawai.
Na'am.
Shikenan sai mi da na je Makka zan yi ɗawaful qudum.
Na'am.
Da na yi ɗawaful qudum zan yi raka'o'in ɗawafi. Da na kan raka'o'in ɗawafi zan je in yi as-sa'yu bayna safa wal marwa. Idan na je ni as-sa'yu bayna safa wal marwa, idan na kammala, idan rana ce ta 8 na je, to kai tsaye kawai sai in yi ƙoƙari in je in samu, tunda ni ɗan Kebbi ne, sai in samu motocin alhazai na 'yan Kebbi.
Na'am. Na Kebbi sai a tafi Mina.
Kawai duk motar na samu hawa ɗaya zan yi, ko ba haka ba? Sai a je da ni Mina, in je in ga sentan mu ga wurin 'yan Mina, sai mu zauna nan. Azahar ta yi mu yi sallah raka'a biyu don kasuru muke yi. La'asar ta yi mu yi sallah raka'a biyu don kasuru muke yi. Magariba ta yi mu yi sallah raka'a uku don ba a kasarunta. Isha'i ta yi mu yi sallah raka'a biyu don kasarunta ake yi. Asuba ta yi mu yi sallah raka'a biyu don ba a kasarunta.
Na'am.
Muna karewa sai me?
Sai shirin zuwa Arafa, don ranar 9, ranar 9 ne ake zuwa Arafa.
Ma'ana Mina, ana kwana a Mina.
Allah ya saka da alkhairi. In mun tashi sai mu wuce, za mu hanyar mu ta Arafa, sai mun biya hau wajen Muzdalifa, muna ganin ta amma ba tsayawa za mu yi ba.
Ba za a tsaya Muzdalifa.
Sai mu je can Arafa. Idan mun je Arafa, akwai wani falalan dutse, ba dole sai na haushi ba. Eh to ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ce yana da taguwa, menene menene da sauransu. Kuma saman ya hau wannan dutsen kaza kaza kaza. Eh to ya ce kuma dole sai kowa ya hau? Halan ranar ya ce kowa ya zo ya hau?
Ina.
Kada ka da kanka. Ina fata muna tare sosai. Don haka in ka je ka samu hawan dutsen, babu lahi. In baka samu ba, menene dole sai ka hau dutse? Sannan Maka wani gari ne mai zafi irin ne da ka gana Sudan. To Allah subhanahu wata'ala ya taimaka, ni ko da na je wannan na baya, Allah ya kaddarci ƙasar Saudiya duk faɗin wurin na in mutum zai kai miliyan 10, duk an yi rumfa, an sa AC mai bala'in ƙarfi wanda ba rana. Yanzu cikin rumfa za ka zauna, za ka yi tsayuwa Arafa.
Allah ya saka masu da alkhairi.
Kuɗin da za ka yi tsammanin ka yi kimanin waito ga masu estimating ɗin kuɗi nawa za a ware, in kamar mutanenmu ne aka ce su yi kwangila, abin ya kake da
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
An kawo AC kuma an sa carpet babba, duk da yake a kwashi ƙura, amma ka duba aikin ma a kwashe carpet ɗin, a kakkaɓe shi, a wanke, a sake dawowa da shi, nawa za a kashe? Ka je ka ga masu wa addini hidima, ga sunan birjik an tara. Don haka zan je in yi tsayuwa Arafa, tsaye zan yi, in na gaje in zauna, ba dole ba ne. Musulunci yau ba tashin hankali. Da na zauna, in na huta kuma in sake tashi. Addu'o'i, mu yi ta addu'a, mu yi ta yin duk abin da za mu roƙo mu roƙa. Ina fata muna tare sosai. To misali, ko da za mu je Arafa, to za mu je daidai azahar ta yi ko saura kaɗan azahar ta yi. Idan muna tare da wani jagora cikin malamanmu da ake tara mu da su, ya ɗan yi mana huɗuba, ya faɗa mana irin abubuwan da ya kamata. Sannan shine sai mu je mu yi sallah raka'a biyu, a yi jam'i, a yi azahar, a yi kiran sallah, a yi azahar raka'a biyu. Ana karewa, ba nafila ba tasbihi, kullum sai a tashi a kawo wasu raka'o'i guda biyu na la'asar.
Na la'asar.
Ana karewa shikenan, kowa sai ya homa ruwa da sai a yi ta addu'a, ana ta tsayuwa Arafa, wanda ya gaje ya huta. Ba za mu bari ba sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi, ko da motocin ɗauka ma ba su zo ba, mu yi haƙuri mu je sai mun je can Muzdalifa.
Sai a taho Muzdalifa.
Allah ya saka da alkhairi. Idan muka je Muzdalifa, to a gurguje abin da za mu yi Muzdalifa shine mi kwana nan. Kafin mu kwana kuma, to ai muna bi mu bashin magariba da isha'i ai.
Magriba da isha.
Da sai su haka sai mu yi alwala kai tsaye, sai mu yi magariba, mu yi isha'i. Idan an gama, ina za a? Kowa ya je ya samu inda zai kwanta. Amma da yana yiwa da mutum sai ya samu wurin da ya yi sauƙi na hita gare shi da asuba, sai ya kwana. Ina ganin kamar kana kallo ko ana son mu huta ne.
Wato malam, za mu dan je hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo sai mu dora.
To babu laifi. Masha Allah.
A masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku.
لا شريك لك لبيك.